Cikin wani faifan bidiyo da yake yawo a shafukan sada zumunta, an hangi ya TikTok ɗin mai suna Rahama Sa'idu, inda take zargin gwamnatin Kano da cire mata allon tallan shagonta ba tare da an bata takardar gargaɗi ba, inda take irarin sai an biya ta. Kwazon kuma a safe wannan rana ta Alhamis sai ga wani bidiyon da yake nuna yadda shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano, Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, na bin diddigin yadda aka cire wa TikTok ɗin allon nata. Inda daga ƙarshe Barista Muhuyi Magaji ya bada umarni ga jami'an hukumar ta KNUPDA da su baiwa Rahama Sa'idu wani wajen domin sanya allon nata, tare kuma da jan kunne ga duk wanda zai yi mata barazana. Sai dai lamarin ya jawo kace na ce a shafukan sada zumunta, ganin yadda shugaban na anti-corruption ya tsiye wasu daraktoci a hukumar KNUPDA. Hakan ta sa muka tuntuɓi Barista Lawan Lawan domin jin mahangar hakan a shari'a.
Akwai KNUPDA, Kano State Urban Area Development Law, wanda shi ya kafa wannan hukuma kuma ya tsara ayyukan wannan hukuma, wadda take duk abin da ya shafi taswirar birni da kewaye, ita ce take da hurumi ta ba da izini a yi ko ta ba da izini a cire. Shi kuma daga ɓangaren sa public anti-corruption, ɓangaren shi Muhuyi, kaga wuri ne da aka kafa shi domin yin fi korafe-korafe da kuma harkar ta shafi rashawa da cin hanci da kuma almundahana da kuɗi. To idan muka kalli duka dokokin guda biyu da abin da ya faru a tsakanin ita hukumar, dole mu ce ta hukumar korafe-korafen ya taka doka, shine ya taka doka. Saboda dokar ta kafa shi bata ce zai yi hukunci akan jami'an gwamnati wa'anda suke gudanar da aikinsu da doka ta su ba. Inda a ce wani taswira permanent, to za a zo a rubuce maka da jan fenti cewar ka dakata, a rubuta maka lambar kes ɗinka, kuma ga wanda suke bincike, ka je ka same su. To amma wannan signboard ne, kuma su ne suke tsara ita wannan taswira ta binni, inda za a saka abu, inda za a cire, kowane ne zai sai sun bashi izini. Sai dai su ma inda suka saba dokar su shine aka ce za a iya kai korafi, kuma shi ma an kai korafi ai ba su za a kirawo ba. Ta wannan hukumar ta KNUPDA tana da abin da ake kira legal department, kuma legal department nan lauyoyin gwamnati ne a gurin suke ba hukumar nan kariya. Su ya kamata a gayyata a rubuce ga abin da ake nema, su kuma su yi hukumar nan bayani.
To sai dai a wata hira da Barista Muhuyi Magajin ya yi da DW Hausa, ya bayyana cewa hukumar anti-corruption na da damar shiga lamarin.
Mu duk wanda ya zo gurin mu dan jihar Kano ko wanda yake zaune a jihar Kano, doka ta dora mana nauyi da mu saurare shi, mu karɓi korafinsa, kuma mu tabbatar da cewa an masa adalci. A yanzu a yanda doka take, ni ne chief ombudsman na Kano, wanda in ka duba sashe na 9 na dokar da ya kafa Public Complaints and Anti-Corruption Commission, ya ce hukumar tana da ƙarfin iko ko dai garan kashin kanta ko kuma an kawo mata korafi ta duba duk wani administrative act na wata agency na gwamnati ko ministry ko department ko local government ko kuma wani ma'aikaci na waɗannan ma'aikatan. Sannan sai ya ci gaba da cewar mu tabbatar da cewar ba a yi wa wani rashin adalci ba ko kuma an yi abin da zai wuce gona da iri. Ita wannan hukumar ta karɓi ƙorafe-ƙorafe ba kuma akan wajen mace ɗaya ba ko wani mutum ɗaya ba.
Yayin da ake tsaka da wannan dambarwa kuma sai aka hango suna rushe shagunan da aka yi su ba bisa ka'ida ba akan titin, wanda ake zargin ciki har da na Rahama Sa'idin. Sai dai wanda lamarin ya faru akan idan su na bayyana cewa hukumar KNUPDA ce ta aikata hakan. Hakan ta sa muka tuntubi mai magana da yawun hukumar a nan jihar Kano, Bahijja Malam Kabara. Sai dai kawo lokacin hada wannan rahoto bata samu amsa kiran ba. Kazalika mun tura mata da gajeren sako, shi ma bata amsa ba. Adam Salis Ahmad.